Kamar yanzu kuma malam, ina cikin sallah sai na yi gyatsa. Na yi gyatsa sai na ce alhamdulillah, kamar ban bayyana ta ba haka. A cikin zuciyata sai na ce alhamdulillah. Sallata ta ɓaci ko sallata ba ta ɓaci ba? Wannan ma ina so a ƙara bani ƙarin haske bisa kan
Mai magana ta yayi gyatsa ya ce alhamdulillah a cikin sallah a ran shi. Ɗan'uwa, kullum mu sani shi a sunna gyatsa ba ta da wani zikiri. Balle ma a ce kaza. To masu zikiri a cikin sallah ko da sallah kamar inda misali atisha ce kai. To inda atisha ce kai dama ya tabbata a sunna ana ce alhamdulillah. A taƙaice kalmar alhamdulillah ba ta ɓata sallah kurin, amma duk da ba wurin yin ta ba ne ba dan ka gyatsa, gyatsa ba ta da wani azkar da aka zo ya zo a sunna. Amma dan kai alhamdulillah a sallah ko atisha ce kai, wani sahabi hakan a nan bai ce mishi matsala ba. A taƙaice ce alhamdulillah ba ta sallah kurin, amma kuma ya sani gyatsa ba ta da zikiri na ta irin na atisha. Assalamu alaikum. Ta wannan ce ma ita ma suna mata kamar ta yi hamma, ya a'udhu billahi, ya hamma bakin shabu, ya wanta auzi. Ko hamma abin da annabi ya ce ka riƙe ta, in ta buɗe bakin ga buɗe kun ka sa baki hannun ka rihe, kurin shi ne. Hamma ma bata, hamma suna mata ta'awuzi wajen hamma. Hamma ma bata zikiri ta sunna. Kurin abin da annabi ya ce hamma kurin ka riƙe ta, ka ta zo in ta huto bakin ga buɗe ka sa ka rihe bakin ga kurin. Da annabi ya ce in ka ce ha, shi dan ya maka dariya. Duk wanda ya hamma ya ce ha, shi dan ya mai dariya annabi ya ce. Kuma dama ce ta shiga shi dan shiga ka kenan. Amma bata zikiri, sai dai kun a rihe baki kurin. Assalamu.